Su kuma sahabbai suna nahnu alladhina baya'u Muhammadan alal Islami ma baqina abada. Wasu ga wata riwaya suna nahnu alladhina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ne waɗanda muka Annabi Muhammadu mubaya'a akan jihadi. Duk muddin muna da rayuwa jihadi za a yi, ba za mu yadda ba. Duk annabi ya fito jihadi mu yi mai alkawari za mu fita. Sai annabi ya ce Allahumma innal khaira khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Suna yi suna buga dutse suna ta yi. Ya ce Allah babu alheri sai na lahira, Allah ka gafarta ma muhajiruna, Allah ka gafarta ma ansar. Duk wannan ƙoƙarin da suka yi, wani na can gefe wanda da an jiwa mai tiya gas ya shige ɗaki yanzu yana zagin su. Da an jiwa mai tiya gas sai ya aza ijiya ta fita aka mai san mai wata ijiya, kuma tiya gas ne kawai mai kaifi mai zafi. Amma ji abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, ji ƙoƙarin da suka yi suka tsaya tare da shi. Suna nan suna kula da shi, suna kula da halin da ake ciki. Jabir radiyallahu anhu aka kawo wani dutse aka buga aka buga aka rasa da za a yi. Sai aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya zo da diga. Ko da ya zo ciki ne har ya ɗaura dutse saboda yunwa, sun kwana 3 ba su ci komai ba. Ka ji wannan tsananin da ake ciki, kuma kwana 3 ba su ga abinci ba, ba su ga abin sha ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin yunwa har ya sa dutse ya ɗaure ciki ne.